Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna ƙudurar Allah. Wanda marubuciya Fatima Y. Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Daddy Jafar ya sunkuyar da kansa yana mai neman afuwa gurin Alhaji Baba. Ya ce, "Baba, a yi min gafara, na yi kuskure, amma na ga kamar sai hakan ya fi a sanar da masu haƙƙi." Alhaji Baba ya jinjina kai sannan ya ce, "Babu damuwa Jafaru, ni dai ta ɓangarena na amince Abdallah jikana ya zo ya zauna da ‘'yan uwansa. Kuma duk yarinyar da ya ga ta yi masa, in dai babu maganar wani a kanta, to na ba shi ita ya aura." Juyawa ya yana mai kallon ‘ya'yan nashi da kuma ‘'yan uwan shi, Alhaji Hashim da Alhaji Mas'ud, ya ce, "Idan da wani mai magana zai iya." Daddy dama ƙiris yake jira ya zaburo cikin yanayin shi na zafi da ya shiga jikinsa ya ce, "Baba, ni fa ina ganin kamar hakan bai dace ba, ba mu san manufar shi ta ƙulla wannan munafurcin ba. To in ba gulma ba, haka kawai za a kawo ƙaton gardi a ce wai ya zaɓi mata? Ba zai iya zuwa ya zaɓa ya koma inda ya fito ba?" Ya ƙarasa maganar cikin huci da aƙido, shi a dole Baba ya fahimce shi. Alhaji Bashir wanda suke kira da Baffa ya ɗan numfasa kana cikin taushin murya da kamala irin ta manyan dattijai masu dattako ya ce, "Haba Mansur, ya kana girma kana abin ƙananun yara? Duk ga ƙannenka nan zaune babu wanda ya yi irin wannan abun sai kai. Don Allah ka dinga nutsuwa, kar ka zama babban kwabo. Meye aibu? Meye abin tada hankali a wannan maganar? Ka nutsu, ka kwantar da hankalinka, babu abin da zai faru sai alkhairi insha Allahu." Abba Mas'ud ma ya ce, "Haka ne zancenka yaya, shi Mansur baya ɗaukar abu da sauƙi ne kamar ‘yan uwansa, shi yasa kake jawo wa kanka abubuwa da yawa. Ka natsu don Allah, haka Mansur, ka ji ko?" Ya faɗa cikin rarrashi da son kwantar mai da hankali. Shi dai Daddy ya yi shiru ne kawai don an fi ƙarfinsa, amma ba don ya ji hankalin nasa ya kwanta ba. Abba tu wato Alhaji Habib ya ce, "To yaushe ɗan namu zai ƙaraso? Don ni har na ƙagu na ga zuwansa cikin ahalinmu." Ya faɗa yana sakar wa Daddy Mansur wani ƙayataccen murmushi tare da ɗage masa gira. Na irin to ya ka gani ɗin nan. Daddy Jafar ya dariya ya ce, "Kar ka damu aboki, insha Allahu yana nan tafe." Abba Ali ya ce, "Ka ga sai a sha shagalin biki da shi tunda yanzu bai fi saura sati 2 ba bikin su Fa'iz." Abi Hussein ne ya karɓi zancen da cewa tabbas zai sha hayaniya don bikin mutum takwas ba wasa ba. Nan dai suka ci gaba da ɗan tattaunawarsu, daga ƙarshe kuma kowa ya nufi sabgarsa. Daddy Jafar ma gida ya nufa kai tsaye da ƙudurin tunkarar Abdallah da maganar komawa Ahali Estate. Yana zuwa ya tarar da Mom Abigail zaune a falon, idanunta sun yi jawur da alama ta ci kuka ta ƙoshi. Bai saurare ta ba ya wuce apartment ɗinsa don ya san tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi. Ya san abin da ta kawo ba mai yiwuwa ba ne, shi ya sa ma bai fasa tunkarar Alhaji Baba da batun komawar Abdallah gidan ba. Sai da ya gama duk wani abu da ya danganci rayuwarsa ta yau da kullum, kama daga cin abinci, wanka da dai sauransu. Yana ƙoƙarin fitowa daga bedroom ya ci karo da ita tana ƙoƙarin shiga bedroom ɗin nasa. Don haka sai shi ya dakata da fitar. Wato ta ga bai da niyyar fitowa shi ne ita ta biyo shi. Dama baya sawa a kansa lallai sai ta zo ta kula da al'amuran rayuwarsa, don bai saba da hakan ba. Murmushi ya yi kana cikin ɗan tsokana ya kama hannunta yana cewa, "Mom Abdallah, ya aka yi ne na ganki wata iri?" Ai ko tamkar jira take ta sakar masa kukan da yake ta cin ranta tun shigowarsa. Kama ta yi ya zaunar da ita a bakin gado, kana shi ma ya zauna a gefenta. Cikin son lallaminta ya ce, "To kuma daga tambaya sai kuma kuka? Dan dai ke ba kya girma, kina fa da yaro kamar Abdallah." Cikin jan numfashi ta ce, "Abban Fatash, da kanka kake kiran Fatash da wani suna ba Fatash ba? Me hakan yake nufi? Ni fa gaba ɗaya a watannin nan na kasa gane inda ka dosa. Idan ka yi kamar kana bayana sai kuma ka yi wani abun da zai jefa ni cikin shakka. Kamar dai akwai wani abu da kake ɓoye min, Abban Fatash." Ta zuba mishi ido tana jiran abin da zai ce mata. Hannu ya sa ya ɗan share fuskarsa kana ya ce, "Abigail, me kike tunanin zan ɓoye miki?
Kina zargina da aikata wani mummunan abu ne? Da sauri ta girgiza kanta ta ce, ba wai zargin ka nake da wani mugun abu ba Abban Fatash. Kawai dai ina maka kallon wanda yake ɓoye wani abu ko kuma kake wani shiri wanda ni ban sani ba. Da sauri ya tari numfashinta da cewa, haba Abigail. Wani magana kike yi haka? Ni ina can ina fafutukar neman miki mafita akan ɗanki, ashe ke kuma kina nan kina saka mugun zato a kaina. Bakinta har rawa yake wajen furta, da gaske kake Abban Fatash? Ka samo mana mafita akan wannan lamarin? Ka san ni yanzu duniyar nan bani da wata babbar damuwa da ta wuce damuwar Fatash. Ya ce, calm down mana, ki nutsu mu yi magana da fahimta mana. Ke matsalata da ke kenan, gaggawa. Ta ce, to na ji, ina sauraron ka. Cikin nutsuwa ya ce, Abigail, na samo inda zan kai Fatash horo akan abin da ya shafi addininmu. Babu abin da ba zai koya ba, hatta da yanayin rayuwar duniya zai koya. Har ma mata zai iya samu a can. Ko yanzu ma daga gurin nake. Fatanmu da burinmu yanzu ya amince. Mom Abigail ta ce cikin sanyin jiki, anya kuwa Fatash zai amince da wannan zancen? Ni dai ba zan fara fuskantar yaron nan da wani zance ba. Ba zan ƙara fuskantar yaron nan da wani zance ba don ba saurara ta yake ba. Hasali ma baya ganin mutuncina, amma ba na ganin laifinsa, komai ya faru ni ce sila. Yayin da wasu zafafan hawaye suka sauka daga cikin idanunta, tana mai dana sanin abin da ta aikata masa a matsayinta na wadda aka ba wa amanarsa. To amma ai ta yi nadama, ya kamata ya manta ya kuma karɓe ta a matsayin mahaifiya. Abban Fatash ya katse mata tunaninta da cewa, ba ke ce za ki masa magana ba, ki bar ni da shi kawai. Na san zai amince domin shi ma tafiyar ƙaruwarsa ce da kuma babbar mafita a rayuwarsa. Za kuma ta zame masa haske mai haska masa duhun da ya mamaye idanunsa. Ita dai Mom ba ta fahimci inda zaurancen mijin nata ya nufa ba. Amma ta samu salama daga zaɓalɓalar da zuciyarta take yi. Baffa Bashir ne zaune shi da Baba Nura da kuma Alhaji Nasir. Kana ganin yadda suka nutsu za ka san lallai tattaunawa suke mai matuƙar muhimmanci. Baba Nura ne ya ce, Baffa, kana ganin kuwa babu ƙamshin gaskiya akan maganar Yaya Mansur? Ka san Yaya Mansur shi ne fitilar ganinmu mai haska mana hanya. Ni dai ina ji kamar da alamar tambaya akan wannan Jafar ɗin. Alhaji Nasir ya ɗan muskuta tare da cewa, ni babu abin da yake ɗauran kai irin yadda ya yi ya shiga jikin Alhaji Baba. Yana matuƙar girmama Jafar tamkar ɗan cikinsa. Alhaji Bashir ya ce, abin da nake so da kai Nura, lallai ka yi ƙoƙarin binciko mana waye Alhaji Jafar da kuma manufarsa ta kawo mana ɗansa cikin ahalinmu. Don tabbas kamar yadda ka faɗa ne, Mansur shi ne fitilarmu mai haska mana hanya. Kuma ka sanarwa da Salisu shi ma ya ci gaba da yi mana binciken inda aka ɓoye Abubakar. Ismail ya ce maganar da nake so na yi kenan ni ma, don wannan gaɓar ita ta fi komai muhimmanci a wannan zaman namu. Ya kamata Salisu ya ƙara azama a kan wannan binciken, don abubuwa ƙaruwa suke, kar lokaci ya ƙure mana. Duka sun yi amanna da wannan shawarar, don haka kowa ya yi ɗamara don aiwatar da ƙudurinsu mai kyau ko akasinsa, Allahu a'lamu. Bauchi.
Bauchi. Har aka kira sallah gari ya fara yin haske, Bintu na kan zagaye gidansu ciki da waje don neman Fafi, amma ba wata alama da take nuni da Fafi yana cikin garin Bauchi ma bare cikin gidan. Ta rasa me za ta yi wa kanta, kukan ma yanzun ya gagara. Idanunta sun rufe, sam ba ta kula. Sam ba ta kula da ɗan ƙaramin diary a can gefe a ƙasan ɗakin ba saboda ba ta iya ganin komai a idanunta. Ta zama tamkar makauniya. A can wani ɓangare na zuciyarta ta yi wani tunani a inda Fafinta yakan yawaita yi mata nasiha a kan dukkanin cakuɗewar lamura sauƙinsu yana ga Allah. Kar ta nemi taimakon kowa sai Allah, domin shi kaɗai ne mai jin ƙan bawansa. Shi kaɗai ne mai ƙudura da irada kuma majiɓincin lamura. Tunawa da hakan ya sa ta yi azamar zuwa ta ɗauro alwala ta gabatar da sallar asuba tare da miƙa kukanta gun Allah buwayi gagara misali. Ta yi kuka, ta yi addu'a, ta yi a sujjada, ta yi a tsaye, ta yi a zaune, tana yi tare da yaƙini da tawassali. Ko da ta idar wani irin ƙwarin gwiwa take ji tare da jin bata rasa kowa ba tunda tana da Allah buwayi mai kowa da komai. A hankali ta buɗe idanunta da suka kumbura saboda yawan kuka, duk sun ƙanƙance, dishi-dishi ta fara ganin ɗakin saboda daɗewar da ta yi idanun a ƙulle. A hankali suke washewa.
Can ta shiga wurga idanuwar loko da saƙo na ɗakin, tamkar dai tana tunanin za ta ci karo da Pafinta. Har ta kawar da fuskarta, sai kuma ta kuma juyawa da sauri. Ɗan ƙaramin diary ɗin nan ta gani, cikin sauri ta rarrafa ta ɗauko shi tare da zuba masa ido. Buɗe shi ta fara yi, kamar a mafarki ta ci karo da zanzareren rubutun Papi jere reras a kan farar takardar. Cikin nutsuwarta da ta ɗan samu ta fara karanta rubutun. Abuja. Sai misalin ƙarfe 7 Abdallah ya dawo, kai tsaye masallaci ya wuce, sai da ya tsaya ya yi sallar isha'i kamar yadda ya saba, kana ya shiga gida. Bai samu kowa a falon ba, dama ko da ya samu da ba damuwar shi ba ne. Cikin sassarfa da alamun gajiya a tare da shi ya wuce side ɗinsa. Kayansa kawai ya cire, ya ɗaura towel ya faɗa toilet. Kusan awa ɗaya ya yi kana ya fito. Shiryawa ya cikin wasu tattausan kayan bacci, ya feshe jikinsa da turarurrukansa da yake amfani da su wajen bacci, daga nan ya nufi falo don shan coffee. Da kansa yake haɗa kayan shi, don shi bai yarda wata ƙazamar arniya ta taɓa mishi ko da ƙofar side ba, bare ta ba shi abin da zai ci. Yana ɗaura coffee ɗin a kan tattausan lips ɗin shi aka murɗe handle ɗin ƙofar. Zuba wa ƙofar ido yana tunanin ko mom ce ta zo ta cika shi da banzayen surutai. Sai dai ya yi kuskuren tunani, Daddy ne ya shigo bakinsa ɗauke da sallama. A hankali ya sauke cup ɗin coffee daga bakinsa yana mai amsa sallamar Dad ɗin cikin taushin muryarsa mai daɗin sauraro. Daddy ya ce, "Abdallah, ina fatan dai ba ka jin bacci, don magana nake so za mu yi mai muhimmanci." Ya faɗa yayin da yake ƙoƙarin zama cikin ɗaya daga cikin kujerun da suka ƙawata falon. Abdallah ya ɗan saki fuskarsa kaɗan, amma ba murmushi ya yi ba. Ga ta nan dai babu yabo babu fallasa. Ƙarasowa ya yi kujerarsa da ke fuskantar inda Dad ɗin ya zauna. Ya haɗa hannunsa yana ɗan murzawa cikin salo da burgewa. Kana a hankali ya ce, "Daddy, barka da dare." Daddy ya amsa da "Alhamdulillah, ya aikin naka?" A saman leɓɓa ya amsa, don wannan 'yar maganar har ta gajiyar da shi. Daddy ya ɗan gyara zama tare da gyaran murya, kana ya ce, "Abdallah, wannan zaman da kake yi cikin ƙunci ya isa haka. Duk da na san cewa ba a zaune kake ba, a tsaye kake don ganin ka cimma magauta, ka kuma yaƙe su, to amma ka san har yanzu lalube muke a duhu, ba mu san komai ba. Duk da kutsawar da na yi cikinsu, to amma na gaza gane komai. Abin da na yi tunani shi ne, Abdallah, ba ni ne ya kamata na shiga cikin wannan ahali ba, kai ne ya kamata ka je ka yi yaƙin da kanka. Wannan ahali ahalinka ne, Abdallah. Kuma idan kana zaune a nan, ta yaya za ka gano maƙiyanka da kuma inda suka kai mahaifinka? Na fahimci wani abu guda a cikin ahalin Alhaji Balarabe, wato shi ne akwai wata maƙarƙashiya da ya sa kwata-kwata ba a tunawa da mahaifinka. Ban taɓa jin Habibu ya yi alhinin rashin ɗan uwansa Abubakar ba. Ban taɓa jin Alhaji Baba ya yi batun ɓatan ɗansa mafi soyuwa a gare shi ba. Kai hasali ma babu wata alama da ke nuna an yi wani babban rashi a cikin wannan zuri'a ba. Ban kai ga batunka ba ma, tunda kai kana yaro ƙarami. Ban sani ba ko kuma ko dai da akwai hakan a ta wani ɓangare." Ɗan nisawa ya yi kana ya ci gaba da cewa, "Abdallah, dole ka shiga cikin ahalinka ko don tseratar da wasu rayuka da ba su ji ba bare gani. Bayan mahaifinka, na tabbatar akwai waɗanda suke buƙatar taimakonka. Don haka ka shirya, gobe Sunday za mu je na raka ka." Gyaɗa kanshi kawai ya yi ba tare da ya yi wani doguwar magana ba, ya ce, "Na gode, Daddy." Daddy ya shafa kanshi tare da cewa, "Kar ka damu, Abdallah, dole na taimaka maka domin ni ma ka taimake ni. Don ta sanadinka na samu haske a rayuwata, yau ga ni a matsayin musulmi mai alfahari da musulunci. Dole na taya ka da laluben neman masu son halaka ku kai da mahaifinka." Daga haka ya nufi ƙofa don fita, har ya ɗora hannu zai buɗe ƙofar ya tsinkayo daddaɗar muryar Abdallah yana cewa, "Daddy, ba za su gane ni ba saboda kamanni?" Daddy ya yi murmushi yana ayyanawa a ransa lallai Abdallah ya karɓi batun nan da muhimmanci har da su tambaya. Ya ce, "Kar ka damu, Abdallah, Allah ba zai ba wa kowa ikon gano ka ba. Idanunsu zai rufe insha Allahu. Ka yi istihara yau kafin ka kwanta. Ka ji ko?" Jinjina kai Abdallah ya yi cikin nutsuwa ya kuma cewa, "Daddy, a ƙara kwanakin tafiya har sai na gama istihara." Daddy ya ce, "Haka ne Abdallah, hakan ya yi kyau." Daga haka ya bar falon. Bauchi. "Bintu, ki yi haƙuri, abin da kike so ki ji daga gare ni ba zai samu ba, don ni ma ban san komai ba. Amma abin da zan gaya miki yanzu shi ne fitilar da zai haska miki hanya abu ɗaya ne zuwa biyu, shi ne asalinki da kuma inda za ki nufa.
Da farko dai Bintu, ba ni ne mahaifinki wanda ya haife ki ba, amma uba nake a gare ki don ciki ɗaya muka fito ni da mahaifiyarki. Uwa ɗaya uba ɗaya, ni ne babba sai ita. Mu kaɗai iyayenmu suka haifa, mu cikakkun Fulanin Adamawa ne, iyayenmu ba 'yan boko ba ne amma sun samar mana da ilimin boko da na addini. Mu ba masu kuɗi ba ne amma muna da rufin asiri don ba mu nemi komai mun rasa ba. Na yi karatun digiri ɗina a Malaysia, a nan ne muka haɗu da Umar Balarabe, wanda ya zamo amini a gare ni. Ko da muka gama karatu ba mu bar zumunci ba, har bikinsa na je na yi kwana 2, sai da aka gama na dawo. Daga nan ni ma ban jima ba aka yi bikina da 'yar uwata Asma'u. A lokacin ina aiki a wata babbar kotu da ke nan cikin Yola. Bayan shekaru kusan 5 Allah bai ba mu haihuwa ba daga ni har aminina Umar. Sai dai Umar ya fi ni shiga damuwa, ni ne nake yawan ba shi baki da ya ci gaba da addu'a. Yana yawan ce min shi dai aure zai yi da zarar ya samu matar da yake so. Ana cikin haka ne ƙanwata Lailatu ta dawo daga makaranta, kasancewar a Kano take karatu a BUK. Tana zaune a hostel, tunda Umar yake zuwa bai taɓa haɗuwa da Laila ba sai a lokacin da ta ƙare karatunta. Ranar da ta yi exam ɗin ƙarshe a ranar ta yo gida, tunda Umar ya ɗora idonshi a kan Laila shi kenan ya faɗa zazzafar soyayyarta. Tun daga lokacin Umar baya cikakken sati bai biyo jirgi ya zo Yola ba. Tun muna jin tsoro ni da ita iyayenmu har muka saduda. Ba komai ne ya sa muke jin tsoron dangantakar Umar da Laila ba illa tsananin kishi mai matuƙar zafi kuma na hauka wanda matarsa Nafisa ke da shi. A gabana ta sha alwashin iri da kala munana a kan duk wadda ta yi gangancin aure mata miji. Don Umar nata ne ita ɗaya, wannan shi ne babban dalilin da ya sa ba ma so wannan alaƙa ta soyayya. Ana cikin wannan halin ne kuma mahaifinmu ya rasu. Bayan wasu 'yan watanni da rasuwar ne Umar ya kuma ɗago da maganarsa da Laila, wanda ni a tsammanina ya haƙura. Ashe wai mutuwar Baffa ce ta sa ya ɗan yi shiru da zancen. Babban kuskuren da muka aikata a lokacin, ganin ni ne waliyyin Laila, ya sa muka yi ganganci na zo na kalallame Hajjo mahaifiyarmu da zance, muka ce babu wanda zai san da auren har sai an kwana biyu. Umar ya kawo hujjar cewa idan Alhaji Baba ya sani kamar Nafisa ta sani ne. Don haka a yi auren, daga baya sai ya kai ta gida ya nuna ta, yadda a lokacin Nafisa babu yadda za ta yi da su, dole ta dangana. Haka kuwa aka yi aure tsakanin Laila da Umar ya ɗauru, ya siya musu gida mai shegen kyau a nan cikin Yola suka tare. Duk sati yake zuwa ya kwana 2 ya koma, ban san me yake gaya wa mai ɗakinsa Nafisa idan zai zo ba. Haka rayuwa ta shuɗe har tsawon watanni 5. A lokacin matata Asma'u ta haifa min tagwaye har sun yi wayo. Cikin ikon Allah Laila ta samu ciki a cikin watansu na 6 da aure. Ba zan iya kwatanta miki murnar da mahaifinki ya ba domin ta wuce gaban kwatance. A haka suka raini cikin a tare cikin so da ƙauna har ya isa haihuwa. A ranar ne mummunar ƙaddarar ta same mu, kuma shi ne mafarin komai. Lafiya ƙalau Laila ta haihu, dama na ce a gidana za ta yi wanka gaban Hajjanmu, don haka daga asibiti can muka nufa. Da ke Umar sai washegari ne Juma'a kenan zai zo, don haka na ce kar a gaya masa har ya zo.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.